Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa da Wuta, kashi na 33. Murmushi dai tana gyaɗa kai. "Idan na shafa wani ma haka zaka raba ni da shi, mu tafi kawai." Ta miƙa masa basket ɗaya ta riƙe warmer ɗin. Ta riƙe warmer ɗin da pepper soup ɗin kayan ciki suke. A bayan mota ya ajiye basket ɗin. Sannan ya karɓi warmer ɗin hannunta ya ajiye. Kamar yadda ya saba, shi buɗe mata gefen ta shiga. Sannan ya zagaya ya shiga ita da motar. Da gaggawa mai gadi ya buɗe musu gate suka fice. A guje ta faɗa jikin mami bayan ta yi sallama. "Easy man Afra. Me saka har yanzu ba za ki koyi nutsuwa ba ne?" Anti Fauziya da ke zaune ta ce, "A'a fa, Anti Fatima. Abin da ta muri cinya ke wadda ta yi. Kuma sai ta balla min cinya ko?" Ciwon mami tana gyaɗa kai. Shigo Khalid da basket ya sanya su yin shiru. Dining ya nufa ya ajiye, sannan ya dawo falon ya sunkuya. Cikin girmamawa ya gaishe da mami, sannan ya juya ga Anti Fauziya suka gaisa. "Khalid, yaya aikin? Ya wurin sasana?" "Duk suna nan lafiya mami. Bari in wuce. An jima zan dawo ɗaukar ta zuwa dare insha Allah." Sallamar da aka yi ce ya dakatar da shi, ya juya dan a tunanin shi ko daɗi ne, amma sai ya ga saɓanin haka, Faruk ne. Fuskarsa ta ɗan sauya duk da ƙoƙarin da yake yi na ganin Faruk ɗin bai fahimci komai ba. Ya riga ya saka wa kansa salama, domin yanzu dai Aisha ta zama tasa. Babu amfanin kishi akan abin da ya san mallakinsa ne shi kaɗai. Ya miƙa wa Faruk hannu suka gaisa cikin annuri. Dam, gaban Aisha ya faɗi. A tunaninta za su ƙara samun saɓani ne kamar a baya. Amma sai ta ga ba haka ba. A ƙarshe ma Khalid ne ya kamo shi zuwa cikin falon. Har ƙasa ya tsuguna ya gaida mami. Kafin ya juya ga matan mahaifinsa da yake matuƙar ganin girmanta. "Ashe nan kuka yi?" "Eh Faruk, na leƙa mai sallama na tarar baka nan." Ta bashi amsa da sakin fuska. Tun daga sanda ta tare, Abba ya haɗa kaf yaransa, yi musu nasiha sosai akan girmama ta. Sannan ita ma ta yi bakin ƙoƙarinta wajen jansa a jiki, ta kuma yi masa alƙawarin haka. Daidai da Farida da ta girma Anti Fauziya, girmama ta take yi. Salma ko cewa mata za ta dawo gurinta da zama. Amma Abba ya ce ta yi haƙuri, ta ci gaba da zama tare da mahaifiyarta tana neman lada. Mami dama sai kuma ya shiru. Shi kansa yana jin nauyin abin da ya zo yi din. "Me ya faru, Umar Faruk?" ta tambaya. Sai ya furzar da iska daga bakinsa sannan ya ce, "Jikin Ummi ya yi tsanani sosai, yanzu haka daga asibitin miki. Babu wani ci gaba da ake samu. Kuma na tabbatar da hadda alhakin ki mami. Shi ya saka na taho da su duk da ba ta iya yin magana. Amma dan Allah mu je, suna mota. Ki dubi ƙwayar idanunta, ta ciki zaki gaskata ta yi nadama. Ki yafe mata ko za ta samu sauƙi a wurin mahaliccinta." Sai mami ta ji wani irin rauni yana lulluɓe ta. Tausayin Faruk ya kama ta. Hakika samun yara masu hali irin na Faruk a wannan zamanin sai an tona. "Babu komai Umar, na yafe maka, ku je, Allah ya bata lafiya." "Amin mami. Amma idan baki zo kin duba ta ba sai in ga kamar baki yafe mata ba." Sai ta miƙe zumbur tana murmushi. Aisha da Anti Fauziya ma sai suka miƙe din. Faruk da Khalid suka yi gaba, su mami na bin su. Dama bai shigo da motar ba, a waje ya batta. Ummi na kwance a bayan motar da shanyayyen jiki. Bakin nan nata a karkace. Sai Salma a kusa da ita ta ɗora kan Ummin a saman cinyarta. Cike da tausayi mami ke kallanta, idanuwan da cike tab da kwalla. Salma ta gaishe su bayan ta buɗe motar. Ummi ta kalli mami ido cikin ido. Kafin ta saki wani kasalallen kukan da da alama ya jima yana soya zuciyarta. Tana son yin magana sai dai babu hali. Mami ta kama hannunta cikin nata kukan ta ce, "Na yafe miki Ummin Faruk, wallahi har abada na yafe miki. Allah ya sassauta ya tashi kafaɗinki." Ba komai ya saka ta kuka ba face tuna cewa ita ma a baya ta ɗanɗana kalar wannan azabar. Wanda ya shiga cikinta ne kaɗai zai iya ba da labarin yadda take. A ƙarshe dai da kuka ta bar gurin motar ta koma gida. Haka Aisha ma. Anti Fauziya sai da ta yi mata addu'a sosai ita ma kafin ta koma ciki. Wannan ce haɗuwarsa ta farko da Ummin. Bayan da bata so zuwa ta duba ta ba, amma Abba ya hana. Dan bai ɗauka ciwon nata har ya kai haka ba. Kuma bai ɗauka ta tuba ba, ya san za ta iya cutar masa da amarya matuƙar ta ɗora idanuwanta a kanta. Shi kuma abin da bai lamunta ba kenan. Sun samu da kyar Malam Kamsusi ya sake ta bayan ganin larurar da take tattare da ita. Ya sani idan ma ya ɗauke ta wahala ce kawai za ta zame masa. Sai bayan Isha Khalid ya zo ɗaukar Aisha, ya samu daɗi yana kallon news. "Barka da dare daɗi," ya faɗa cikin girmamawa haɗe da sunkuyawa ƙasa. Hannu daɗi ya miƙa masa suka yi musabaha. "Hau kujera mana Khalid," ya faɗi yana dariya. Sai da suka tattauna akan batun gwamnati da siyasa ke kunno kai. Kafin ya ce ya tashi su wuce, dare yana yi. A waya ya kira Aisha ya ce ta same shi a mota. Tana shiga motar ta kama toshe hancinta. "Honey, warin me a motar nan?" Ya dube ta kafin ya ce, "Wari kuma? Kazafa da yake so ce na siya miki." Sai ta gyaɗa kai, "To gaskiya kila sun canza spices. Wani wari nake ji kamar sun saka tafarnuwa ko dai wani abu." Tana faɗin hakan tana yatsuna fuska. Ya gyaɗa kai kawai yana ci gaba da tuƙinsa.
Kuma suka isa gida bata daina tsegumin warin da kazar take yi ba. Shi kuma kamshin da yake ji babu wani sauyi akan ta kullum. Shi da kansa ya ɗauki leda ya ajiye a falo. "Please honey, ka ɗauke min ita, wallahi warin ta kamar zan yi amai." Sai kawai janyo ta a cikin jikinsa yana murmushi. "Congratulations, darling. Da alama mun kusa zama iyaye." Cikin jin kunya ta tura kanta cikin ƙirjinsa. Ita kanta ko ba a faɗa mata ba, ta san tana ɗauke da juna biyu. Ya kamata tun last week daga period ɗinta, amma shiru babu. Sannan ga alamomin da take ji. Duk wasu turarruka masu ƙarfi ta daina fesa su, saboda tara mata miyau suke yi a baki. "Sati nawa?" ya tambaya. Sai ta gyaɗa kai tana sakin dariyar da ke shiga har cikin ƙirjinsa. "Ban sani ba honey, sai dai idan mun je asibiti a yi scanning." Ya janye ta daga ƙirjin nasa yana kallanta. "Me yasa tun ɗazu baki faɗa min ba? Ai da tun da yamma zan ɗauke ki mu je asibiti." "Ba akwai gobe ba?" Ta faɗa tana turo baki. "Gobe kina da lectures ɗin 8, baby girl. Ni kuma I have a meeting to attend ƙarfe 9 na safe. Da yamma fa idan na tashi daga school zan biya hospital sai a yi." Ya gyaɗa mata kai. "A gabana nake so a yi, baby girl. Ina son gani ni ma." Ta jinjina masa kai. "I'm so much happy, Nur, and I love you." Kazar da ba a ci ba kenan. Tun ana nuna wa juna murnar samun karuwa har aka shige ɗaki bayan an watsar da jaka da mayafi da duk wani abin da aka zo da shi daga gidan mami. Washe gari bayan ta dawo daga makaranta da la'asar, ya ɗauke ta suka tafi asibiti. Ciki dai gashi nan baro-baro na sati 5 da kwana 3. Murna a wurin Khalid ba a magana. Ana scanning ɗin yana kallon halittar da ke kwance a cikin maran matarsa, masoyiyarsa. Rawar kafa babu irin wanda Khalid bai yi ba, har suka isa gida. Ita dai Aisha dariya kawai take yi masa. Wai kamar kansa farau zama uba. "Ki banni kawai, baby girl, babu abin da ya fi daɗi sama da kaga gudan jininka. A ce kai ma ka zama uba, ka haifa halittar da ka fi kowa iko da ita. Allah ya sauka min da ke lafiya." Har suka isa gida bai daina sambatu ba. Bayan wata 8, Aisha ce cikin kicin da tsohon cikin ta haihuwa ko yau ko gobe. Shirin makaranta ta yi, amma ɗan cikin ta abinci yake so. Duk da ba a fi awa 2 ba da ta dafa taliya Hausa mai manja, yanzu kuma farfesun kifi ne take yi. Sauri-sauri take aikin saboda ta kusa makara. Lecture ta ƙarfe 4 ce, dan yau ita kaɗai ce ma za ta yi. Khalid take jira ya dawo ya kai ta, shi ya saka ta yanke shawarar yin farfesun kifin kafin ya dawo. Kuma Allah ya taimake ta sai da ta kammala, har ci ta yi sannan ta jiyo horn ɗinsa. Babu jimawa ya shigo, hannunsa riƙe da briefcase, sai ɗayan hannun kuma wayarsa. "'Yan mata, ya dai, ciye ne ake ta yi ko?" Ta yi murmushi tana duban shi. "Shikenan ni kuma na zama abin tsokana a wurin mijina." Bayan ya zo na ya sumbaci cikinta da take cikin wata doguwar riga mai faɗi. "To aiki ɗin ce kin zama wata big mama. Daga ƴar fucila kin zama big." Duk suka yi dariya a tare. "Ai dai na kusa sauke shi na huta. Ni kaina nauyin cikin nake ji, Hayati. Yanda ka san mai ɗaukar 'yan bakwai haka nake ji." Ya zaro ido yana dariya. Da haka cikin 'yan bakwai yake, ai sai mata su ta haifarsa a sauwaƙe. Wata mata mai cikin 'yan huɗu da na taɓa gani ai babu kyan gani. Cikin nan kamar an kifa ƙorai guda 10. Suka ci gaba da hira cikin nishaɗi suna dariya. "Me zan samu ne, baby girl? Kamar ina ɗan jin yunwa." "Au, kama ne ma? Eh mana. Yunwa bata kai ta kawo ba gaskiya. Fito mu kenan daga meeting, na ci snacks a wurin." Cikin nishi ta miƙe tana yatsuna. "Tun ɗazu na gama abincin ka dama." Ta ƙarasa dining ta zuba masa farar shinkafa da miya alayyahu mai kayan ciki. Sai da ya ce gama sannan ta zura hijabi suka nufi makaranta. A hanya Khalid ya dubi yadda take mammatse fuska ya ce, "Kamar akwai abin da yake damun ki ko? Ko haihuwa ce?" Sai ta gyaɗa kai. "Ina ji lodi ne wa ciki na ne da yawa, honey. Lafiya lau nake." Amma a ranta ita kanta ta san cewa ba lafiya take ba. Wancan watan ma aka ta fama da ciwon mara, ƙarshe da suka je asibiti sai aka ce musu juyin wata ne. Shi ya saka yanzu ma ta ɗauka hakan ne. Kuma lokacin da za su yi tana da matuƙar muhimmanci. Dan malamin ya ce covering zai yi yau, sai kuma jarabawa tunda second semester ce suke, kuma ta zo ƙarshe. Sabon session za su shiga. "Zan jira ki a nan, Nur. Please, da kin ji wani abu ba daidai ba, just give me a call. Zan sami ki a lecture hall ɗin, okay?" Ta jinjina masa kai haɗe da ƙirƙiro murmushi. Sai dai tun ana fara lecture ba a minti 15 ba, ta ji gadan naƙuda ta taso mata. EDD ɗin ta dama ya riga ya cika, jiran haihuwa kawai suke. Khadija na lura da ita, don haka ta tattaɓa ta tana tambayar ko lafiya? "Khadija, ki karɓa min excuse in fita. Ina jin labour nake fa." Cike da rudewa Khadija ta ce, "To kina jin ciwo, me saka kika zo, Aisha? Da ba sai ki kira ni ba in faɗa wa malamin?" Can kuma ta ce, "Da mota kika zo ne?" Ta gyaɗa kai. "Tare muka zo da Khalid, yana gaban department yana jira na." "Okay, da sauƙi ma." Sai ta daga hannu alamun tana magana da malamin. Kafin ya bata izinin magana ta miƙe ta isa gabansa, don ba ta so kowa ya ji abin da za ta faɗa masa. "Sorry sir, Aisha Abdallah ce ba ta da lafiya.
Labour take yi. A razane ce, "Tana cikin hall ɗin nan?" Ta jinjina masa kai, "Yes sir. Ga ta can ba ta da lafiya." Da kiɗima ƙwarai ya isa wurinta. Babban mutumi ne malamin nasu, hakan ya saka shi ruɗewa, don ya san yadda mata ke azabtuwa yayin naƙuda. Shi da kansa ya tattara mata littafi da bironta ya saka a cikin jaka. Khadija kuma ta kama ta suka fita. Suna jin 'yan ajin na kuskus, wasu na tausaya mata yayin da wasu ke dariya. Haka ban motar Khalid malamin nan ya raka su, hannunsa riƙe da jakar Aisha. Khalid na ganin su ya rikice, dama jikinsa ya bashi ba lafiya take ba. Yanayin yadda take cicije baki da tafiyar da ta dinga yi sanda ta fita daga motar, ya san akwai abin da yake damunta. "Thank you so much, sir, mun gode, Allah ya biya." "Babu komai, Allah ya sauke ta lafiya. A yi ta tofa mata addu'a, insha Allah za ta sauka lafiya." Daga haka ya tafi. Khadija kuma ta shiga motar don ba za ta iya tafiya ba. Sai da suka isa asibitin da take awo, sannan ya lissafin kiran koda mami ce. Sai kuma ya tuna alfarmar da Aisha ta roƙa akan duk sanda naƙuda ta zo mata, ba ta so ya kira kowa saboda gudun shiga tashin hankali. Shi kaɗai ma ya wadatar. Ya ji kamar ba zai iya ba, amma kuma ya zai yi? Khadija ta taimaka mata suka shiga ciki, a take aka shiga labor room da ita. Shi kuma ya koma gida domin kwaso kayan da suka riga suka haɗa na haihuwa. Cikin ikon Allah babu ɓata lokaci Aisha ta haihu, naƙudar ta ba doguwa ba ce sam. Kuma haihuwar ma dai ba laifi, ta zo mata da sauƙi, tunda kowa ya san yadda haihuwar fara take. Khalid na isuwa da kayan, nurse na fitowa domin karɓa. Dan Khadija ta faɗa musu ya je ne ya kawo sanda suka buƙata. "Sister, ya dai? Ta sauka?" Baki ya kunna nurse ɗin ta amsa masa, "Ta sauka, an samu bouncing baby boy. Mai kama da kai." Khalid sujjadin nuna godiya ga Allah ya kafin ya tashi ya miƙa mata ɗan madaidaicin akwatin da kayan suke ciki. Sai katuwar leda Pampers. "Sister, ya Aishatu, ya jikin nata?" "Lafiya lau suke da ita bebin. Yanzu da an gama shirya su za su fito ɗakin hutu insha Allah." Khadija ma sai murna. Iya zaman watanni suka yi da Aisha, amma ba ƙaramar shakuwa suka yi ba. Iyayensu sun san juna saboda kirkin Khadija da ƙoƙarin zumunci. Sai yanzu ne Khadija ta samu nutsuwar kiraye-kirayen waya. Mami da ta ji zancen kwatsam har da ƙwalla farin ciki ta yi. Wai yau ita ce da jika. Daddy ma sai da ya sadaka a inda yake, dan dama yana hanya ne daga ofis zuwa gida. Haka ƴan uwansa da ya kira ma sun yi murna, duk suka ce suna nan zuwa. Kasim da amaryarsa sama dama suna hanya, ya ɗauko ta daga wani sunan danginta da ta je. Sai cewa ya ga sunan biyowa asibitin, bayan Khalid ya masa kwatancen inda suke. Ba a wani bata lokaci ba, aka fito da kyakkyawan yaron tamkar ba sabon haihuwa ba. Babba da shi, ga tsayi ga ƙiba. Ashe shi sa cikin Aisha yayi girma sosai, masha Allah. Yaron da girmansa. Ta kuwa sha ɗinki sai ka ce ƙwarya. Shi ya saka da ta fito a hankali take takawa don ba ƙaramar azabar ɗinkin ta sha ba. Khalid ya karɓi yaron da ya sha blue ɗin kaya, an naɗe shi da farin shawul. Idan sa wiki-wiki sai rarama rarama yake yi, da alama da yunwa ya fito. Khalid bai san sanda ya saki murmushi ba, yana kallon wannan halitta wai jininsa ne. Ɗansa ne shi da Aisha a far masoyiyarsa. Kiran sallah ya fara yi masa a dukkan kunnuwansa kafin yi masa huɗuba da Abdullahi, wato sunan iyayensa shi da Aisha. Ya lalubo Zamzam da dabinan da yake cikin aljihunsa. Sai da ya tona dabinan sannan ya zuba masa ruwan a cikin bakinsa. Ana cikin haka sai ga mai jegon ta fito tana takawa sannu sannu. Da sauransa ya miƙe yana yi mata sannu. "Well done, my baby girl. Sannu da ƙoƙari, kin ji? Allah ya yi miki albarka." Murmushin ƙarfin hali ta yi masa sannan ta tambaya ko ya kira su mami? "Ina nan ina jiran faɗin da za mu sha idan mami ta iso. Sai da kika haihu sannan na kira na faɗa musu. Gara da kai haka, honey." Mami saurin ruɗewa gare ta. "Ba su iso ba ko?" "Eh, amma na san sun kusa insha Allah." Yana rufe bakinsa sai ga Kasim da Samha sun iso. Da fara Aisha ta tarbi Samha. Dan tuni suka saba da juna. Musamman da ya kasance Samha na da son mutane da faram-faram, haka ita ma Aisha. Kafin ka ce kwabo asibiti ya cika da ƴan uwa da abokan arziki. Sai a sannan Aisha ta tuna da ƙawarta Khadija. Ta tambayi Khalid. Tun da za ki ta kiranta daga gidansu. To tun dai da aka faɗa mana kin sauka lafiya, ta ce bari ta tafi. An jima za ta dawo tare da mamanta. Kwanansa ɗaya aka sallame su, yaro da ya ci sunan Abdullahi, suna kiran shi da Abdul. Har lecturer nan nasa sai da ya zo ya duba baby Abdullah, ya ba su 10,000. Ya zo ya da yaron da ya hana mamansa zaman lecture. Ranar da aka cika sati aka sha taron suna, an yi balloon decoration tare da katuwar banner mai hoton Abdul. An ci an sha an yi hotuna. A ƙarshe kowa ya watse cike da farin cikin yadda taron ya yi armashi. Khalid ya so ya hana Aisha tafiya gida wanka, amma antina nan ta ce bai isa ba. Dole ne sai ta tafi kamar yadda al'ada ta tanadar. A ƙarshe dai da kumburin da komai haka ya haƙura bayan an gama soye-soyen nama suka tafi. Aisha duk da ya ɗan bata tausayi, amma haka bai hana ta yi masa dariya ba. "Amma baki sani wallahi sai dai su mami su yi haƙuri da ni, don kusan kullum sai na zo na duba babies ɗina." "Babu matsala, sai ka zo," ta faɗi tana dariya. Bayan shekara 7.
Yayin da idanu ke tafiya kamar kiftawa idanuwa, abubuwa da dama sukan faru da kai kanka ɗan adam daga baya zaka yi mamakin wai da a cikin ɗan wannan takin hakan ta faru. Kamar haka ne a wurin Aisha da Khalid. Ta kammala karatunta na medicine, har ma ta fara housemanship a FMC. Khalid ko ya zama babban mutum mai faɗa ji a gwamnati, ya zama wani mutum da matasa ke alfahari da shi. Duk inda ya ji wani matashi na neman tallafi, zai taimaka masa da aljihunsa, haka aiki ma. Ya samo wa matasa aikin yi babu adadi, waɗanda ba su da ilimi ko ya ba su sana'a yi, wanda da ita suke ci suke sha, har ma da riƙon iyalansu. Malam Bala ya sha alkhairai marasa adadi. Bai taɓa mantawa da halaccin da mutumin ya yi masa ba a baya. Shi ya saka ya ɗauke shi tamkar jininsa, yake ba shi kyautar kuɗi ba ji ba gani. Sunan Khalid ya yi shura ta inda bai taɓa zato da tsammani ba. Wannan dalilin ne ya sa matasa suka yanke hukunci ba tare da neman amincewarsa ba. Yana zaune a cikin ofishinsa yana aiki a kwamfuta, ya ji shigowar PA ɗinsa. "Yallaɓai, kana da baƙi." "Baƙi kuma? Su waye?" "Na dai gane ɗaya daga cikinsu sa, ya taɓa zuwa nan wurinka. Da shi ne da wasu mutum uku." Cikin mamaki Khalid ya ce, "Okay, ka ce su shigo." Babu jimawa sai gashi sun shigo ɗin, ya ba su izinin zama. Sannan suka gaishe shi. "Lafiya dai ko, Sadiq?" Ya tambayi wanda ya sani ɗin a ciki. "Lafiya lau, yallaɓai. Mun zo ne dai akan maganar nan da na taɓa zo maka da ita. Batun takara." "Again?" Khalid ya tambaya. "Ka yi haƙuri, yallaɓai. Amma mun riga mun gama magana da ƴan uwanmu matasa. Kai ne mutumin da ya fi cancanta da takarar nan. Dan da a ce za a ci gaba da ɗaga ire-iren ku, da tabbas an wuce wurin samun masu almundahana a siyasa." Ɗayan matashin mai suna Ahmad Rufa'i ya ajiye wata babban envelope a gaban Khalid. "Wannan fa?" ya tambaya. "Nomination forms ne, yallaɓai." Shiru ya biyo baya kafin Khalid ya yi murmushi. "Kai, da wasa kuke yi?" "Ba da wasa muke ba sir," Sadiq ya furta. "Ba mu kaɗai muka yanke wannan shawarar ba, kuma matasa da yawa daga Amak sun amince." Ɗaya daga cikinsu mai suna Salim ne ya karɓe zancen da faɗin, "Ka taimaki mutane da yawa tun ma kafin ka zama mai wani matsayi na a zo a gani. Ka tsaya wa marasa ƙarfi. Ka yi amfani da muryarka a lokacin da wasu suka yi tsaye." Ya ɗan dakata kafin ya ci gaba. "To idan har baka shiga siyasa ba, waye ya fi cancanta da ya shiga?" Shiru Khalid ya yi, idanuwansa akan nomination form ɗin. "Ba ku fahimci siyasa ba ne." Sadiq ya amsa da, "A ranka ya daɗe, wataƙila siyasa ce ba ta fahimtar mutanen kirki irin ka." Miƙewa Khalid ya yi nufi bakin taga ofis ɗin nasa, ya ɗaga labule yana hangen waje fiye da minti 2 kafin ya dawo wurin zamansa. Siyasa na da datti, tana da matuƙar haɗari, sannan tsaf za ta iya lalata mutum. Kuma akwai abubuwa da shi kansa ya sani ɓoye a cikin gwamnati. Abubuwan da ba zai so a ce giyar siyasa ta nutsar da shi a cikinsa ba. Sadiq ne ya katse shirin da faɗin, "Sir, gaskiya muna buƙatar mutumin da zai wakilce mu, ba wanda zai kashe rayuwar mu ba." Cikin sanyin murya Khalid ya ce, "Idan na yadda, shin kun shirya ɗaukar alhakin sakamakon da zai biyo baya?" "Mun riga mun cimma matsayin masa," suka faɗa a tare kamar haɗin baki. Ahmad Rufa'i ya ci gaba da cewa, "Matasa suna neman wanda zai wakilce su. Amak na da buƙatar sauyi. Don Allah ka fito ka jagorance mu." Khalid ya furzar da iska da bai ma san yana riƙe da ita ba a cikin bakinsa. Kafin ya ce su tafi, zai yi shawara da magabatansa, ko me kenan zai nemi Sadiq. Daga haka suka yi masa sallama, sannan suka bar shi cike da tunanin mafita. Wace irin takara zai yi a yanzu da yake da buƙatar hutawa? House of Representative, Amak, Bwari Federal Constituency. Ni dai wallahi ina tsoron harkar siyasan nan, Abi. Kana zaman zaman ka a janyo ka cikin harkar da babu arziki a cikin ta sai tarin matsaloli. Wallahi ni ma abin da yake cikin raina kenan, baby girl. Tunda na fito daga office da kyar na kawo kaina gida. Har kusan karo na kai ma wata mota. Cikin damuwa Aisha ta ce, "To wai ka je gida ka shawarci Daddy. Na tabbata zai baka shawarar da ta dace." Daman tunanin da nake yi kenan nima. Shi ya saka na faɗa musu ina da magabata, sai na shawarce su tukunna. Suna tsaka da wannan magana wasu kyawawan yara masu kama iri ɗaya suka fito. A guje suka faɗa jikin Khalid, kowace na dariya. Sanye suke da pink ɗin gown da ta ɗage musu, kansa an yi manyan kitso guda huɗu, kimanin shekarun su 4. Can sai ga wani yaro ɗan shekara 7 ya biyo su a guje, har yana cin tuntuɓe da jaka wata a cikinsu. "Kai kuma fa?" Khalid ya tambaya na kallon shi. Kamar yaron zai yi kuka ya ce, "Abi, yaran nan ne sun hana ni yin homework ɗina. Su ba su yi nasu ba, ni kuma ba su bari na yi ba. Pencil ɗin nawa ma suke ta karyawa ina ɗaukan wani." Gajeren tsaki Aisha ta kafin ta ce, "Kai dai har yanzu ka gaza yin wayo wallahi. Yanzu akan sun karya maka pencil ɗinka ne kake neman yi musu kuka?" Hawayen nasu ne suka gangaro, ya ce, "Ba akan haka ba ne Abi, sun hana ni in yi rubutun ne ma duka." "Ya isa haka to. Amman su, ki daina wa yaro na faɗa a gaban ƙannan mana. Ku kuma me suka kuke hana shi yin assignment ɗinsa?" "Babu ruwa na Abi, Mimi ce." Ɗayan mata ce, "Ba ni bace Abi, Mima ce." Hakan ya ba iyayen nasu dariya.
Ya haƙuri Abdul, je ka ci gaba da assignment ɗinka. Ku kuma ku zo ku taya ni gyaran kaya. Gobe za a fara event ɗin bikin tuzurun yayana Uncle Faruk. Aisha ce ta faɗa haka yayin da Khalid ya mata sallama zai tafi gidansu domin neman shawarar Daddy. Khalid ya je ya shawarci Daddy, amma sai Daddy ya bashi ƙwarin gwiwa akan ya karɓi tayin. Da a ce matasa kamar ka za su karɓar gamar siyasar ƙasar nan, da ina mai tabbatar maka da cewa Khalid, wata rana za a waye gari kowa ya samu aikin yi ko kuma sana'a yi. Kaga daga nan za a samu sauƙin masu zaman banza, wanda irinsu ne ke kawo ɓata gari. Idan kowa ya samu abin yi, kaga babu magana sara suka ko ta'addanci da makamantansu. Ina so ka amsa ko don ka buɗe wa matasa ƙofar shiga siyasa. Wataƙila za mu rabu da mulkin kama karya da ake yi a wannan ƙasar tamu. Ni dai na goyi bayan su Sadiq 100%. Ina fatan hakan ya zame mana alkhairi baki ɗaya. Sannan ka samu kai istikara a kai. Duk feeling ɗin da kake da shi za ka yi amfani. Khalid ya masa godiya sannan ya tafi. A tsakiyar dare ya tashi ya roƙi Allah zaɓin alkhairi, har asuba bai koma bacci ba. Washe gari ya kira Oga Sagir na DSS, ya nemi shawararsa akan al'amarin nan mai girma da aka kinkimo masa, amma sai cewa yayi: "Za ka yi kyau da siyasar wannan zamanin, Khalid. Kuma tunda har matasa suka zaɓe ka a cikin dubu, to sun ga ka cancanta ne. Kawai ka karɓi tayinsa da zuciyarka ɗaya. Da yadda Allah alkhairi ne a gare ka da kuma ƙasarka." Khalid ya masa godiya haɗe da yanke kira. A yanzu da yake jin zuciyarsa ta yi na'am saboda shawarwarin da ya samu da kuma nutsuwar da zuciyarsa ke ciki saboda istikara da yi. Sai ya ji wani irin kwanciyar hankali na saukan masa. Tabbas zai karɓa da zuciyarsa ɗaya kamar yadda Oga Sagir ya faɗa masa. Ba mamaki akwai wani ɓoyayyen al'amari da Allah ya tsara masa a rayuwarsa. Don haka a zahiri ya furta alhamdulillah. Kamar yadda ni ma marubuciyar na ce alhamdulillah tare da saka aya. Ina roƙon Allah mai kowa mai kuma ya gafarta min inda na yi kuskure, ya bani lada inda na faɗa daidai. Godiya ga masoya wannan labarin a duk inda kuke, baki ko hannu bai isa ya gode muku ba. Allah ya bar zumunci. Amra Awwal Mashi, Princess Amra. To, ‘yan tsakar gida. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari na Ruwa da Wuta wanda marubuciya Princess Amra ta rubuta. Wanda ya kasance shine labari na farko a cikin wannan gasa wanda muka fara karantawa a ranar farko. Kuma muka fara saka shi tare da wasu labaran guda biyu. To kuma shine ya zama labari na farko da muka fara kammalawa a cikin wannan gasa. Tabbas na san kun nishaɗanta da wannan labari mai matuƙar al'ajabi da nishaɗantarwa da kuma darasussuka masu dama wanda suke faruwa a cikin zahirin rayuwarmu, musamman ma ƙasarmu Najeriya. Halin kishi da ƙyashi ko kuma in ce hasada da kuma makomar da ake samu a cikinta. Handama da babakere na 'yan siyasa shi ma da abin da ya haifar, da kuma irin nasarar da haƙuri da juriya irin ta Khalid da tabat, da kuma irin haƙuri da juriya da jajircewa irin ta Khalid inda ta kai shi. Da fatan ga duk wanda ya ji daɗin wannan labari zai kaɗa wa marubuciyar ƙuri'a ta hanyar like da comment a wannan kashi 5 ɗin da muka ƙarasa da kuma kashi 5 ɗin farko da muka fara. Sai kuma a jirayi lokacin da za a yi voting, wanda sai mun kammala labaran gaba ɗaya kafin a shiga ɓangaren voting. Ba tare da ɓata lokaci ba, a gobe za mu shiga cikin sabon labari wanda shine labarinmu na huɗu a cikin wannan gasa. Wato Ido a Duhu, wanda marubuciya Billy S. Fara ta rubuta. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda za mu fara wannan ƙayataccen labari. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.